Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare akan mitoci 22 da 25.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi, da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, wani sabon hari da mayaƙan Lakurawa suka kai jihar Kebbi ya yi sanadin rayukan gwamman mutane. Kenya ta bankaɗo yadda Rasha ta ɗauki matasanta sama da 1,000 aikin soji ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan sandan Birtaniya sun cafke tsohon yariman masarautar ƙasar bisa zargin cin amanar aiki. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rahotanni daga jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya na nuna cewar mutane da dama ne suka mutu a wani hari da ake zargin mayaƙan Lakurawa ne suka kai a ranar Larabar da ta gabata. Bayanai sun ce mayaƙan ƙungiyar Lakurawa sun kai harin ne garuruwan da ke karamar hukumar Arewa, inda suka kashe sama da mutane 30. Malam Muhammad, mazaunin karamar hukumar da lamarin ya faru, ya yi mana ƙarin haske.
Su dai waɗannan Lakurawan sun shigo garin Mamunu ne, sannan ƙarƙashin Arewa Local Government ne. Sun zo ba shi an na farko ba gare su, wannan kamar shi an na biyu fafata da an kai. Sun shigo sun so su ɗauki shanu, an ka hana. To wannan abin na ya ɓata musu rai, sai suka zo suka kewaye garin suka yi ta kisa. Kuma kusa in ce mutum kusan 38 ne suka kashe. Masu raunuka abba san iyakarsu. Sai in muna nan dai muna bincike mu ji nawa na da raunin. Ko da yake su ma waɗanda sun ka mutu ɗin fa ba lokaci guda aka ɗauko su ba, in tasu aka ɗore. To har yanzu ba a iya cewa haka nan da 38 ɗin abin ya tsaya.
To yanzu wani hali ake ciki a garin tun bayan wannan hari?
To halin da ake ciki dai kam wasu kan sun jaye jiki sun hita garin, sun bar garin. Wasu kan suna nan, amma dai an ɗauki matakan tsaro bayan wannan abin ya faru.
Malam Muhammad kenan daga jihar Kebbi. Jami'an hukumar ICPC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa sun kai samami gidan tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i da ke Abuja. Wani na zuwa bayan kama shi da hukumar ta yi jim kaɗan bayan bayar da belinsa da EFCC ta yi kan zargin badakallar naira biliyan 432. To sai dai a daren jiya Alhamis, mai magana da yawun El Rufa'i Muyiwa Adeniyi ya wallafa a shafukan sada zumunta cewa an kai samami gidan tsohon gwamnan da ke unguwar Aso Drive a Abuja. Gwamnatin Najeriya ta bayar da umarnin rufe mahaƙar ma'adanai da aka samu asarar rayuka sama da 30 a yankin ƙaramar hukumar Wase da ke jihar Plateau. Ministan ma'aikatar kula da harkokin ma'adanai Dele Alake ne ya ba da umarnin, inda ya ce sun ɗauki matakin ne don gudanar da bincike kan musabbabin faruwar lamarin. Malam Shafa'i Sambo, shugaban matasa masu tonon ma'adanai a yankin ƙaramar hukumar ta Wase, ya yi mana ƙarin haske.
Abin da ya faru a kamfanin Zira, wani kauye can inda ake yin mining. Rami ne ya da matasa wanda Allah ya kama su ibtila'i wanda ya kai ga mutane kusan 40 da Allah ya karɓa rayuwarsu. Tsohon rami ne wanda aka bari domin ci gaba da tonon mining. Suka je suna kala, sakamakon wannan abin ne suka je suna kala suna ciyar da iyayensu, sannan iyayen kuma talakawa. Ina da yan uwa daga ciki, ina da 'ya'ya wanda Allah ya karɓa rayuwarsu a wannan wuri. Ana na ana zaman juyayi a garin kamfani da kayukan da abin da ya faru. Kowa ya riga ya kaddara abu yanda Allah ya aiko da abu, babu yanda za a iya yi da shi. Akwai 'yan wasa a ciki, akwai 'yan Kanam, akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Jos wanda Allah ya karɓa rayuwarsu a ciki.
Malam Shafa'i Sambo daga ƙaramar hukumar Wase ta jihar Plateau. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da haramta ɗaukar hotunan marasa ƙarfi da ake taimakawa da kayan abinci a lokacin azumin Ramadan tare da watsa su a kafafen sada zumunta. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta fitar, ta ce daga yanzu babu wata ƙungiya da ke taimakawa mabukata da aka baiwa damar ɗaukar hotunan mutane tare da yaɗa su a duniya. A cewar sanarwar, yin hakan cin zarafin mabukata ne da kuma jefa su cikin haɗari, don haka daga yanzu ba wanda zai sake yada hotunan su, musamman daga 'yan kungiyoyi. Gwamnatin Ghana ta buƙaci ta so mata ƙeyar ɗan Rashan nan da ake zargi da laifin ɗaukar bidiyon tsiraicin mata a sirrance tare da wallafa shi a kafar yanar gizo. Kabiru Muhammad Dan Bauchi na ɗauke da ci gaban labarin.
Matashin da ake zargin aikata aika-aikar ya bayyana kansa a matsayin ɗan Rasha mai sana'ar waƙa da kuma wallafe-wallafe a yanar gizo. Mutumin ya ziyarci Ghana ne inda ya yi amfani da kamarar sirri wajen ɗaukar tsiraicin matan da suka yi baɗala da shi ba tare da saninsu ba, daga bisani ya kuma wallafa su a yanar gizo. Yayin ganawa da manema labarai, ministan kimiyya da fasahar ƙasar Sam George ya ce tuni suka tuntubi jakadar Rasha da ke Ghana don tattaunawa kan lamarin, ganin cewa abin da wanda ake zargin ya aikata ya saba wa dokar ƙasar.
Ma'aikatar kula da harkokin al'umma walwalan yara ta Ghana ta ce duk da cewa mutumin ya tsere daga ƙasar, amma hakan ba zai hana ya fuskanci hukunci kan abin da ya aikata ba. Zuwa yanzu dai gwamnatin Ghana ta sha alwashin sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi, kuma idan har aka same shi da laifi zai iya zama gidan waƙafi na shekara 25 ƙarƙashin dokar ƙasar ta shekarar 2020.